Malam Aliyu Ɗahiru Aliyu, mataimakin editan HumAngle, mun ga wani bincike da kuka yi dangane da yadda 'yan ta'adda ke amfani da kafofin sada zumunta, musamman TikTok. Ko za ka shaidawa masu sauraronmu kaɗan daga cikin wannan bincike naku?
To, 'yan ta'adda dai a Najeriya kala-kala ne. Akwai 'yan ta'addan da suka shafi kamar masu kirarin kafa wani shari'a ta addini, da kuma 'yan ta'adda irin na kamar waɗanda ake kira da bandits a Northern Najeriya ko kuma arewacin Najeriya, musamman arewa maso yamma. So dukkaninsu suna da hanyoyin da suke amfani da social media. Akwai masu yin amfani da irin shafuka kamar Telegram, waɗanda an fi samun su daga cikin kamar mutanen ISWAP kenan, ko kuma Boko Haram. Sai kuma akwai masu amfani da shafin Facebook kamar irin 'yan Ansaru kenan, waɗanda a kwanakin baya sun ta yin amfani da irin shafuka kamar Facebook. So amma daga baya kamfanonin suka dinga cire shafukansu. So sai kuma waɗanda suke yin amfani da irin TikTok ɗin nan. Shi kuma wannan abu ne wanda ya zo a 'yan kwanakin nan, ya zama sanannen shafi da mutane suke amfani da shi, wanda ya haɗa da masu ilimi da waɗanda kuma ilimin su bai zurfi ba suke amfani da shi. To shi kuma waɗannan su ma akwai masu yi daga ɓangaren kamar 'yan Ansaru, sai kuma da su kuma kamar waɗanda ake kira da bandit kenan, 'yan ta'adda da suke gefen Zamfara, Katsina da Sokoto, wanda suke amfani da TikTok suke ƙoƙarin yaɗa farfaganda da kuma nuna ayyukan da suke yi. So manyan abubuwan da muka samu a cikin wannan bidiyoyi da muka lura da su, wajen bidiyoyi ne guda wajen 730, domin mun bibiyi shafukan wajen watanni 3 da suka gabata, kuma mun bibiyi shafukan mutane akalla 25 daga cikinsu. Manyan abubuwan da muka iya ganowa shine yanayin yadda suke ƙoƙarin nuna suna da ƙarfi a cikin al'umma, ma'ana ba abin da za a iya musu, ko kuma su ringa nuna cewar suna nuna yaɗa farfaganda da ta shafi kamar su nuna cewar suna yaƙi ne domin ƙwato 'yancinsu ko na ƙabilarsu ko wani abu makamancin haka. Sannan kuma suna yaɗa farfaganda da za ta iya sa 'yan ƙasa su iya ganin kamar shugabanni ko sojoji na ƙasa ba su da wani amfani a wajen ba su tsaro. To wannan su ne manya-manyan abubuwan da muka iya ganowa.
To da yake bincike ne kuka yi, wani irin tasiri wannan farfaganda nasu take a cikin al'umma?
To tasirin da yi gashi nan a cikin rahotonmu mun bayyana. Babban tasirin da yake shine ƙoƙarin nuna kamar gwamnati ba ta yin komai ko kuma sun fi ƙarfin gwamnati. Mutane da yawa sun fito ƙarara sun ga suna bayyana cewar kamar gwamnati ba sa yin komai game da harkar tsaron nan. Sannan abu na biyu kuma suna ƙoƙarin su ja mutane su shiga cikin tafiyar tasu. Domin a cikin bincike na kai mun ga waɗansu shafuka da suka ringa nuna cewar yaya za su shiga, ko kuma yaya za su nuna mutane a cewar ba wani abu da za a yi musu ko da sun shiga. To irin waɗannan su ne manya-manyan tasirin da suke, sai kuma ƙoƙarin raba tsakanin manyan ƙabilun nan da suke tare a da, kamar na Hausawa da na Fulani, waɗanda sun yi auratayya tsakanin su har wasu suna kiransu da Hausa Fulani saboda cakuɗeɗeniya da aka yi. To yanzu ya zo ga matakin da mutane da yawa za ga sun fito suna cewa ba wani Hausa Fulani, suna ƙoƙarin dai haddasa rigingimu na ƙabilanci musamman a Arewa maso gabashin Najeriya. Wannan yana da cikin manya-manyan tasirin da suke yi.
To maganganun da wasu suke, musamman masana, shine yadda ake gani su waɗannan 'yan ta'adda na amfani da waɗannan kafofi domin yaɗa wannan manufa mara kyau, duk da yake an san cewa wannan abin da suke ba daidai ba ne, laifi ne, amma a kodayaushe suna samun kafar da za su yaɗa farfaganda su.
To, ni a gani na irin wannan abin yara ce ne a wuyan masu kamfanonin sada zumunta, amma ita kanta gwamnati za ta yi amfani da irin waɗannan bidiyoyi ta irin binciken da ake yi na zamani da ake kira da OSINT ko kuma Open Source Intelligence. Ma'ana wajen tattara bayanai da zai taimaka wajen magance lamarin. Wanda ni a karan kaina ban dai sani ba ko gwamnati tana yi, amma na san ƙasashen da suke yawan amfani da irin wannan domin ƙoƙarin gano yaya za su iya kama su waɗannan 'yan ta'adda ko kuma yaya za su je su kai musu wani hari da zai iya magance matsalolinsu. So wannan yana daga cikin Bidiyon idan an tattara za a iya amfani da shi wajen gano location ɗinsu ko kuma gurin da suke da kuma wani irin bayanai suke bayarwa ta dai irin waɗannan. To sai kuma abin da ya shafi su kamfanonin. Abin da yake faruwa shine su waɗannan da Hausa suke yin magana mafi yawancinsu ko da yaren Fulatanci. So za ka ga su kuma kamfanonin ba su saka waɗannan yarukan a cikin manyan yarukan da za su dinga bibiya suna gano yaya za su iya cire waɗannan content ko kuma waɗannan bidiyoyi da aka ɗaɗɗora a irin wannan shafuka ba. Mafi yawanci sai dai idan an yi reporting sannan ya ɗau kwana 2 sannan sai su cire. Amma a kan kansu saboda rashin waɗanda suke kula da shafukan shi ya janyo za ga sai ya biya wata da watanni, wani ma shekara kafin su kamfanonin su ce sun ɗauke. Kamar misali yanzu shafin Facebook. Shafin Facebook yana da Hausawa da suke magana da Hausa da suke amfani da shi sama da miliyan 20 waɗanda suke amfani da Hausa wajen rubuce-rubuce da abin nan. Amma abin takaici shine a shekarar baya mun yi har mitin da shi a kamfanin Meta a kan yanayin yadda ake amfani da Facebook wajen irin waɗannan abubuwan. Amma sai ya zama na cewar suna faɗa min cewar masu kula da shafin Hausa abin nan guda huɗu ne kaɗai da su. To gaya min ta yadda a rana ɗaya wani irin bayanai za a iya tattarawa, mutum huɗu za su iya tattarawa a ce mutane miliyoyi, amma a ce mutum huɗu ne za su iya bibiya. So duk irin waɗannan abubuwan su ne matsalolin da ake fuskanta game da irin waɗannan bidiyoyi da suke kan shafukan sada zumunta.
To a ƙarshe, lura da cewa kun yi fice wajen gudanar da irin waɗannan bincike da kuma yin labarai da rahotanni a irin waɗannan yankuna da ake samun tashe-tashen hankula da makamantansu. A naku fahimta, wani irin illa amfani da waɗannan kafofi suke yi wa jama'a a waɗannan yankuna daga Najeriya zuwa makotanta zuwa yankin Sahel gaba ɗaya?
To babbar illar dai kamar yadda na yi bayani a baya ita ce farfaganda. Suna nuna cewar idan matasa suka shiga wannan tafiya to ba abin da zai same su, hasali ma kuɗi za su samu. Domin irin wannan bidiyon da za a gani suna nuna ga kuɗin fansa da suka ka samu, gashi gashi, yana nuna cewar ai za a samu kuɗi in an shiga tafiya. Sannan kuma Najeriya tana da marasa aikin yi da yawa. To duk irin waɗannan yana daga cikin na ɗaya kenan. So na biyu kuma akwai abin da ya shafi kamar farfaganda ta ƙabilanci. Ƙabilanci kamar yadda na yi bayani a baya, waɗansu suna nuna cewar 'yan ta'adda sun nuna cewar kamar kare ƙabilarsu suke yi daga abin da wata ƙabila take musu. To duk irin waɗannan suna daga cikin manya-manyan illoli na barin waɗannan bidiyoyi ko kuma bayanai da suke kan intanet da suke da kuma waɗanda ma za ka gani sun fito suna cewa a tura musu akawun za su ba da kyautar kuɗi. To kaga mutumin da ba shi da aikin yi, mutumin da saurayin da ba shi da aikin yi ya gama makaranta babu aikin yi ba shi da komai, sai ya ga cewar ga wani sa'ansa ba wai iya harkar nan yake ba, a har raba kuɗi yake yi. To kaga ai zai iya shiga ya je ya samu wannan bayani. Wannan ta fuskar su waɗannan da muke magana kenan kamar 'yan ta'adda da suke a arewa maso yammacin Najeriya kenan. Su kuma game da raguwar bincike ne guda da shi ma mun yi, suna nan su ma daban-daban, abubuwan suna da yawa, amma dai wannan shine a taƙaice.
Ka taɓo wani batu wanda a kwanakin nan ya haifar da muhawara mai zafi dangane da yadda wani ɗan ta'adda na kusa da Bello Turji ya fito a faifan bidiyo da kuɗi a hannunsa da makami yana cewa a shirye yake duk wanda ya turo namba account zai tura masa wani abu. Kamar ya za a yi a ce an yi wannan abu a ƙasa irin Najeriya amma a ce jami'an tsaro ba su iya bibiya har sun kai ga shi wanda ake nema ba?
To game da bibiya ko sanin a ina yake yin bidiyon nan da sauransu abu ne mai sauƙi wanda ba wai sai jami'an tsaro ba ma. Waɗanda suke da masaniya a ɓangaren OSINT ɗin ko kuma Open Source Intelligence za su iya amfani da iliminsu wajen gano inda ya mutum yake. Akwai su hanyoyi da yawa da za a iya kama shi kuma, amma matsalar shi ne wani lokacin za ka ga mutum ɗaya ne yake a guri guda yake. Idan aka ce a je kawai a kamo shi, za a iya zuwa za a iya ambushin ko kuma za a iya farwa su sojojin da suka bi hanya saboda tun cikin daji ne suke waɗannan abubuwa. So amma za a iya amfani da wannan wajen tracking ɗinsa, a ringa ganin ina yake, zai shigo cikin gari ne, yaushe zai yi wani guri.
To ta haka kawai sai ga an kamo shi wata rana. Kamar ɗan ta'adda ba kamar kama ni da kai ba ne da muke zaune a gida. Ni da kai da muke zaune a gida an san adireshin mu, an san yanzu nan aka zo ba wata matsala da za a yi a kama mu. Amma mutumin da yake da bindiga yake cikin mutane ɗaruruwa suna zaune guri guda, a zo a ce za a kama shi lokaci guda, abu ne da yake da ɗan matuƙar wuya, saboda musamman wajen tsoron kada a samu abin da ake kira da collateral damage. Misali, waɗansu suna zaune da mata da yara da kuma waɗanda suka kamo na waɗanda suka yi garkuwa da su. So aka ce a sako bamu ta sama, to zai zama na cewar idan an saki za a je da wanda ake nema da wanda kuma ake so a ɗauko daga gurin, duk sai a zo a yi asarar su. Kaga kuma ba haka za a so ba.
Kan mai uwa da wabi kenan.
Eh, za a zo kan mai uwa da wabi kuma kaga ba haka ake so ba.
Yawwa, wannan ya sa zan mai da kai ɗan baya kaɗan. Mutane kan ce misali wanda ya amfani da waya ko waɗannan kafofin sada zumunta ya zagi shugabanni ko wasu masu riƙe da mukami, nan da nan jami'an tsaro za su je su kamo su duk inda suke, su gabatar da su a gaban shari'a. Amma waɗannan da ake nema ruwa a jallo, irin ta'adin da suke yi, su sai ka ga kullum abin da suke kenan, amma ba kama sun ba.
Eh, shine ainihin bayanin cewar magana ce ta a ina mutum yake. Misali, yanzu ni idan ina zaune a gidana ko a wani abin nan, ko sai kawai aka zo kama ni, abu ne mai sauƙi. An san ba ni da wata bindiga a hannu, ba ni da wasu 'yan ta'adda da suke kare ni, ba ni da wani lokaci ɗaya kawai za a zo gidana a ƙwanƙwasa ƙofa, wataƙila ma za a iya ajiye mun arrest warrant a ce ka kai kanka, duk za a iya min haka. Amma mutumin da yake daji, aka san ɗan ta'adda ne, aka san matsalolin da za a zanta wajen aje a kamo shi lokaci ɗaya, suna da buƙatar sai an yi nazari kafin a je a ce za a kamo shi. To shi yasa za ga da bambanci da yanayin yadda za a kama ni. Ba wai ina yin magana ne ko ina ba da kariya akan yanayin yadda hukumomi ba sa yin ƙoƙarin da ya kamata ba ne ba, a'a, amma ina faɗa ne ta fuskar harka ta tsaro wacce na daɗe ina bibiya, da kuma sanin illolin da za a je zuwa a fuskanta in aka ce an yi abin da mutane suke yawan faɗa cewar a yi. Misali, za ga ji mutane suna cewa kada a ba da kuɗin fansa, gwara kawai a kashe. Amma idan kai aka kama, za ka so ko menene naka a siyar a ba da kuɗin fansa, saboda kai ne a cikin matsala, ko wani naka kamar ɗa ko iyaye ko wani abu. So don haka irin wannan policy ɗin kawai faɗarsa ake a baki kafin su zo kanka. Amma idan kanka suka zo, kai zaka ga ba fa haka kake kallon su ba. So idan ana so a yi kallo na haƙiƙa akan wasu al'amuran, dole sai an yi duba na tsanaki, an kalle shi ba iya ta fuskar ni da ba victim ba ne ba, ko kuma ni da ba abin ya shafa ba, a'a, ta fuskar har wanda abin ya shafa da yake daji a ɗaure, ko kuma waɗanda za a iya kai musu hari a lokacin. Misali, saka bom da ake ta saman jirgi abu ne mai sauƙi yanzu a je kawai a saki bom idan mutanen nan suna guri ɗaya abu ne, amma cakuɗuwar da suke da mutane ya sanya abu ne mai matuƙar wuya a yi hakan. Saboda yanzu misali ta sama ba ganewa ake ba, ɗan motsi kawai ake gani sai a ga yayi kama da na 'yan ta'adda, sai a sako bom. To a irin wannan ne aka je aka samu matsala, aka sako wa waɗanda suke maulidi a shekarun da ta wuce a Tudun Biri, aka je aka sako musu bam ɗin nan, ana zaton 'yan ta'adda ne. Kuma kaga da ƙarshe yadda al'umma ta zo tana ta gashi gashi gashi. So duk irin wayannan su ake so a kiyaye, yasa sai an ba tsanaki. Amma na gaya maka, samun iya bidiyon ya isa kawai da shi kaɗai ɗan bayanin za a iya tracking ɗin duk inda suke moment da sun ɗan matso kun da ake ganin ba matsala, kawai za ga an kama mutum, a tunda ana kama waɗansu su ɗin da yawa.
Na'am, Malam Aliyu Ɗahiru Aliyu, mataimakin editan Human Angle, mun gode sosai da wannan dama.
To madalla, na gode.